Me yasa Nafisat Abdullahi ta ce ba ta taɓa auren ɗan fim ba? Me yasa kuma bata yi aure ba har zuwa yau? Ku tsaya har zuwa ƙarshen bidiyon nan don ku sani. A yau za mu tattauna kan Nafisa Abdullahi, ƙaƙaitaccen tarihinta, saurayinta, yaranta da kuma kimanin dukiyarta a shekarar nan. Amma kafin fara, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin saboda ku rinka samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode. Waye ce Nafisat Abdullahi? An gaya muku kaɗaitaccen tarihin Nafisat Abdullahi. An haifi Nafisat Abdullahi ne a Plateau State, Jos, ga Malam Alhaji Abdulrahman Abdullahi, mamata kuma mai suna Hajiya Zainab Abdullahi. Tana da 'yar uwa mai suna Fatima Abdullahi. An haife ta ne a 23 a watan Janairu 1991, yanzu shekarunta 33. Ta yi makarantar firamare da secondary ɗinta ne duk a Plateau State, kafin nan ta zo ta tafi jami'a ta ci gaba da karatun jami'ar ta, wato bachelor's degree a photography a ƙasar waje, wato Ingila kenan, ƙasar Turai a Hausance. Ko da yake iyayenta sun haife ta a Jos ne, amma babanta dai ɗan Kano ne, iyayenta duk ɗan Kano ne, sun dawo sun fara zama a Jos ne a shekarun baya, inda suka zo suka fara yin kasuwancinsu.
Perfect woman and a mother in your society. This is my journey, and I'm fully committed to seeing it.
Rayuwar soyayyar Nafisat Abdullahi. Nafisat Abdullahi ta yi soyayya da babban jarumin Kannywood mai suna Adam A. Zango a shekarun baya. An fara zargin soyayyarsu ne a shekara ta 2013 lokacin tana 'yar shekara 20, muna 20 years, 21 ko kuma 20 dai, tsakankanin wayannan shekarun. An fara zargin suna soyayya da juna a wannan lokacin ne, amma masoyan sun zo sun rabu a shekarun baya a Kaduna bayan a wani party da suka zo suka yi suka rabu da juna. Ba a dalilin da yasa ko suka rabu ba mu sani ba, amma ita Fatima, ita kanta Nafisat Abdullahi ta fito ta tabbatar da cewa yes, sun yi soyayya da Adam A. Zango a shekarun baya. Ga ma screenshot ɗin abin da ta faɗa a shekarun baya, za mu sa muku shi a cikin wannan bidiyon ku gani.
Share your stories with me on how you've been able to rise above culture and tradition as a woman in your society.
Tun da Nafisat Abdullahi ta fara fim har zuwa yau ba taɓa zarginta tana soyayya da wani bayan Adam A. Zango ba, kuma bayan shi har yau ba a sake jin labarin soyayyarta da wani ba. Ba mu sani ba ko tana ɓoyewa ne ko ba ta son mutane su san wa take yin soyayya da shi. Amma dai tun da suka zo suka rabu da Adam A. Zango har yau ba taɓa jin labarin soyayyarta da wani ba. A shekarun baya ma ta gaya wa Legit.ng da cewa ita ba ta taɓa auren wani ɗan fim ba wanda yake acting, wato ita ba ta da burin ta auri wani da yake actor. Ta kuma zo ta ce musu ita ta san wanda za ta so, wanda za ta aura, kuma tana da wanda za ta aura, tana da wanda take soyayya da shi kuma take son aure. Abin da ta gaya Legit.ng kenan shekarun baya. Amma har yau dai labarin auren shine ban zo mun sake ji ba. Ko da yake a shekarun baya an zo ana zargin da cewa za ta aure saboda wasu hotuna da suka fito a social media ana ganin ta da wani saurayi haka. Mutane suna tunanin za ta aure shi ne, amma daga baya ta zo ta clearing ɗin komai da komai, ta ce a'a, ita ba auren shi za ta yi ba, ita kuma ba ma aure a ranta a lokacin.
If we work together, we can help create a malaria-free Nigeria.
Fina-finan da Nafisat Abdullahi ta yi. Nafisat Abdullahi ne ta fara yin fim a shekara ta 2010 lokacin tana 'yar shekara 18, inda ta yi wani fim tare da su Adam A. Zango, Ali Nuhu da Fati Washa. Wannan fim ɗin ya ja mata suna sosai kuma ya sa mutane sun santa a Arewa da Najeriya gabaki ɗaya. Sanadiyar wannan fim ɗin ta fara samun manya-manyan roles a movie industry ɗin Kannywood, wanda ya sa a yau tana ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood ɗin da muke da su. Za mu rinƙa gaya muku wasu fina-finan, sunayen wasu fina-finan da ta yi. Akwai Addini ko Al'ada, Allo, 'Yar Agadas. Ba za mu kira muku duka sunayen fina-finan da ta yi ba saboda suna da yawa, amma dai za mu jero muku su a cikin wannan bidiyo ɗin. Ga su nan ku kalla.
You need to be that change that you want to see. Thank you very much.
Dalilin da ya sa aka kori Nafisat Abdullahi daga yin fim a Kannywood shekarun baya. A shekara ta 2013, wato 2013, ƙungiyar Arewa Filmmakers Association of Nigeria sun kore ta daga yin acting a Kannywood bayan sun kira ta Ta zo ta ansa wani laifi da ta yi ta ƙi zuwa. Laifin kuwa da ta yi shine ta organizing wani event da ƙungiyar Kannywood ta hana. Amma kore da suka yi mata ba wani mai daɗewa ba ne. Sun bata, sun suspending ɗinta daga yin movie ɗin ne kawai na 'yan shekara 2. Bayan nan ta sake dawowa ta ci gaba da movies ɗinta shekara ta 2016 kenan. Amma dai ko da yake an kore ta cikin shekara 2 nan, duk da haka ta fito ta yi wani fim ɗin a cikin har ma a 2014 ta yi wani fim da ake kira Kalamu Wahi da kuma wani da ake kira da Ya Daga Allah, wannan da aka yi shi a 2014. A 2023 an kimanta dukiyar Nafisat Abdullahi a $5 million. Aka converting ɗin wannan kuɗin zuwa naira ya kai 2.3 billion naira kenan. Hanyar da take samun kuɗi shine ta fina-finan da take da kuma jakadancin da take wa Malaria da Heron Companies. Bayan nan kuma tana da kamfanin kanta na cosmetic da take da shi a Abuja. Tana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin da muke da su a Najeriya, saboda haka mutane ana ji da ita a Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. A gabaki ɗaya Kannywood movie industry, wanda zai ja da ita a ɓangaren kuɗi shine Rahama Sadau. A kuma Najeriya gabaki ɗaya tana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin fim ɗin kamfanin. Lambar wayar Nafisa Abdullahi da kuma yadda za ku yi ku haɗu da ita. In dai kuna son yin magana da Nafisa Abdullahi, za ku iya binta a social media handles ɗinta. A Instagram za ku iya binta a Nafisa Abdullahi, a Facebook kuma sunanta Nafisa Abdullahi, a Instagram da TikTok duk haka. Daga nan za ku iya ko ku email ɗinta ko ku send mata message. In ta respond nan za ku iya magana da ita. Amma kan number ta dai ba za mu ba ku number ta a wannan shirin namu ba, saboda bata ba mu damar hakan ba. Kuma ta ba mu damar yin hakan ma ba za mu iya ba ku ba, saboda mutane da yawa za su zo su takura mata. To jama'a masu sauraron mu, mun zo ƙarshen shirinmu na yau kenan, amma kafin ku tafi ku ga mana me yasa a ganin ku 'yan matan Kannywood ba sa son yin aure? Me yasa kyakkyawan 'yan matan Kannywood irin su Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau da kuma Momee Gombe, dukkan su kuɗin su da kuma dabara da hikimar su, amma ba sa son yin aure? Ku gaya mana abin da yasa a ganin ku ba sa son yin aure a cikin comment. Kafin ku tafi kuma kar ku manta ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin, saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.